في سياق الآية المباركة في قوله تعالى: ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وهي إشارة إلى أن مصدر الخير والشر هو من عند الله. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الشؤم في ثلاث: في الفرس والمرأة والدار. قال أم كلثوم، وولدت له أم كلثوم وزينب. خامسا، غزوة الروم في شهر صفر لأربع ليال بقينا من صفر سنة 11. أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالتهيئ لغزو الروم. لو كان شهر شؤم وطيرة لما وقعت هذه الخيرات المباركة فيه. أولا، زواجه صلى الله عليه وسلم بخديجة بنت خويلد رضي الله تعالى عنها. قال ابن إسحاق صاحب المغازي: في شهر صفر كان زواج سيدة عائشة، سيدة خديجة بنت خويلد رضي الله تعالى عنها من النبي محمد صلى الله عليه وسلم.
لله، الحمد لله، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. Bayan haka, a yau Juma'a farko ga Safar, ina ga ko 6 ga wata kenan Safar, to wanda shi ya daidai ga 2 ga watan 9 ko 3, to yawa, to watan 9. To shine huɗubar mu ta ƙunshi bayani kan abin da shahi Safar, saboda shi watan Safar tun kamin musulunci akwai shi, ana ce mai Safar. To amma me yasa suke ce mai Safar? Malamai sun yi maganganu daban-daban. Shi ne wasu suka ce ana ce mai Safar saboda Larabawa na jahiliya kamin musulunci ya zo sukan je su yaƙi a ƙauyukan Larabawa saboda rashin abinci. In suka iske mutanen da ke da abinci sai su yaƙe su, anshi abinci. In suka iske wanda ba su da abinci sai su wuce su. To sufur ɗin na abin mutum hannu biyu ba komi, sai suka ringa ce watan Safar. Wasu sun mai suna da haka, shi yasa ake ce mai watan Safar. To sai ya zamto a zamanin jahiliya suna a tasha'umin shi ko taɗayyarin shi, a ce shu'umin wata ne, nahisin wata ne, ana cewa kuma ana ce mashi ɗayyar, a ringa mai taɗayyiri, camfi. Wasu ma suna kahana su ce bokanci cikin shi. Wannan abu shari'a ba ta yarda da shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tayyarata wala shu'uma wala tasha'uma wala kahanata." Ba camfi, ba shu'umci, babu kuma bokanci. Ba babu su kwata, in an yi su ba cikin musulunci ba ne. Za ga a ce akwai boka, to amma addini bai yarda da shi ba. Akwai camfi, amma bai yarda da shi ba. Akwai shu'umci, amma bai yarda da shi ba. Shine Abdullah bin Umar ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in har akwai shu'umci, zaka samu cikin mace ne, mutum ya samu auren mace shu'uma, ko dabba shu'uma, ko gida shu'umi. To in za a same shi nan za a same shi, amma babu shu'umci cikin komai. To kuma addinin musulunci da ya zo shine ya kori wannan shu'umcin ga yanda aka shu'umtar da, kamar yadda za ga an shu'umtar da Asabar, Talata, so shi ma aka shu'umtar da Safar. To shine addini ya ce bai yadda ba. Safar kamar kowane wata ne, watan albarka ne. Muka kawo mahallin shahidi, inda wata ne na shu'umci, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai aura mai Khadija ba, auren da ya kowane aure cikin Safar aka yi shi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine abun koyon mu duniya da lahira. Ubangiji ya ce mamu: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." To ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri babban matar shi ta farko, wadda ke jagora, wadda yana ji da ita kai matuƙa, ya aure ta a cikin wannan wata mai girma. Kaga ba zai sa mutum ya ja baya ba dan ya tashi wata hidima ko zai aure da ɗiya ko wani abu, ya ƙetare wannan wata ya ce ai ba a wai aure a cikin wannan wata. Wannan ba gaskiya ba ne, ba karatu ba ne, ba hadisi ba ne. Saboda haka mun gode ma imam da sauran malumanmu, musamman malam nashi da ya assasa wannan tahiya tamu, wanda su ne sanadiyya wannan duk abin da za mu hidi a wannan wuri, su ne sanadiyya. To Allah ja da ransu, Allah saka musu da alheri, Allah kuma ya ganar da mu, Allah ƙara ganar da mu, Allah ba mu ikon bin gaskiya da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi.